Hajjaji, ikon Allah, idan dai aka ji kiranki to matsala ce ta taso. Ke ba kya neman mu ma, Sai tarin dukiya, amma ke kaɗai kike ci, Hajjaju.
Ke dai Hajiya Ummi, dan Allah ki bar zancen nan. Ki bar zancen nan, ki saurare ni, ki ji abin da zan faɗa miki kuma abin da ya sa na kira ki. Eh, ai ke tawa ce ai. 5 and 6 ne fa ni da ke. Kafa ta kafar ki. Eh?
To Allah ya sa, domin ni Hajjaji gaskiya na gaji da jin wannan tatsuniyar ta. Wai me ya same ki ne? Na ga duk kin yi duhu kin rame.
Hajiya Ummi, ai kin kwana biyu baki zo ba. Kin kwana biyu baki zo kin ganni ba. Ai jinya na sha kaman zan yi rai kaman ba zan ba.
Subhanallah.
Amma dai Allah ya taimake ni dai na tashi. Allah ya bani lafiya, alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai dai wata masifa da bala'i da yake damuna na cikin gidan nan. Ga masifa ga bala'i na cikin gidan nan. Ke rayuwata tana cikin barazana.
To ai maganin ki kenan, Hajjaju. Ga tarin dukiya, ke ba kowa ba, ba wasu ƴan uwa ba, sai tara jama'a. Eh? To yanzu in kika mutu ai sai dai a bawa baitul mali. Tunda ke biki ci ba, mu biki ba mu mun ci ba.
Ai ina cikin masifa. Haka kurin ina zaman zamana na ɗauko wata baƙar daga alewar ɗinya na ba ta ɗaki a cikin gidan nan. Wata tsohuwar mara mutunci ce, tsohuwar dillaliya, ga ta ba ta da mutunci kuma ba ta da imani. Na yi na yi ta tattara ta bar min gidana, ta sai barazana take min da rayuwata. Na rasa inda zan yi da ita.
Wannan wace mata ce haka nan? Eh? To me yasa ba za ki kira ta ba, ki ba ta kuɗin hayarta, in ya so ki auna mata kayanta ta bar miki gida? Sai ka ce dole?
Na rantse da Allah na tafi can sama ma idan irin tribunal ɗin nan na je, ashe tana ɗaurin gindi ma a can. Kuɗi take rabawa.
To.
Iko kuɗi abin ba zan iya raba kuɗin take rabawa ba.
To yanzu Hajjaju, ke me kike so a yi?
Yawwa, shi yasa na kira ki. Saboda na san cewa kwakwalwarki ta fita waje. Kin fi ni sanin komai kuma kin san kurkurkur. Taimako na zaki ki fitar da ni daga cikin wannan bala'in da na tsinci kaina a ciki. Son kuɗi na ne ya jawo min. Eh, wannan tsohuwar dillaliya ta bi ta addabe ni.
Ai maganin zoman bana, karan bana. Ba ni nan da kwana 2 zan je in yi nazari. Zan gaya miki yadda za a yi da ita, ko a waya zan kira ki.
An gama, an gama, an gama. Insha Insha Allah.
Ai ba za ta gagara ba. Ai mun san maganin irin wa'annan 'yan iska.
Ba matsala, ba matsala. To gashi kuma ba ni da kashi a jikina, sai in baki ko na mota.
Ba komai, ba komai, bari in tashi.
To Hajiya
Ba komai. To Allah ya sada mu da alkhairi.
Amin, ki ga da gida.
To, ranki ya daɗe. Muna jin ki, menene mafita?
Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Kamar kin yi baƙo ya mutu. Daman na buɗe fayil a kanta.
Alhamdulillah. Ai wannan ke ce jajirtacciyar jami'a wanda ya kamata ma a sa wa suna Sangam. Sangam.
Ai in gaya miki Larai, ba abin da ba zan iya yi ba akan Hajiya saboda yawan kyaututtukanta a gare mu da kuma yawan alkairanta.
Na san za ki yi in dai akan batun Hajiya ne. Komai ma za ki yi. Hajiya, kin ji ko?
Yanzu me abin yi? Menene za mu tunkara a nan gaba akan wannan matan? Domin na san akwai wani shirin da take, domin wannan matan da kike gani ba ƙaramar shi'uma ba ce.
Ai Hajiya karki damu, ai duk shirinta a bayan hukuma yake.
Haka ne.
Saboda duk doka da oda a hannunmu take.
Gaskiya, wannan gaskiya ne. Domin duk mutumin da ya shiga komarku, wallahi sai ya gaya mutanen garinsu. Ke hanna wasu garuruwan ma sai ya gaya musu. Ku wasa ne.
To, Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya sa mu ci nasara akan wannan abu.
Amin. Amin summa amin Hajiya. To ni zan zo in koma. Za ki ji ni a waya insha Allah.
Ba kya koma ba, jirawo ni.
Ah, aya haka Hajiya?
Ba komai.
Yawwa.
Ai Hajiya mutumiyar kirki ce. Akwai kyautatawa jama'a. Kin ga tun kafin abin ya yi kenan. Ina ga Allah ya sa Hajiya ta cimma burinta. Ai wannan sai inda Allah ya tsayar kawai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan.
Ah.
Ki hau mashin.
Hajiya, ke ba kya gajiya.
A'a, ba.
Na gode. Duk wannan ni kaɗai?
Babu yawa.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗi, ya ƙara wadatarwa, mu kuma muna karɓa. Sai kin ji ni a waya insha Allah.
To shikenan.
Yawwa, na gode.
Gaida gida ranki.
Yawwa.
Insha Allah.
Gaida gida.
Yawwa.
Allah ƙara ƙwazo.
Gaskiya.
Hajiya, wannan jami'ar jajirtacciya ce.
Na'am. Ƙwarai.
Su ne fa wanda ake kira shiga ba biya, fita da Allah ya isa.
Tabbas su ne. Ba shakka. Kin ga.
Na'am, na'am.
Mu shiga daga ciki domin waɗannan 'ya'yan kuya-kuyan nan da suke gidan nan, banda sace-sace da gulma, ba abin da suka dire a gidan nan.
Haka ne.
Yanzu haka sai ki ji wata tana nan a makale tana jin abu nan.
Mu shiga.
Mu shiga daga
Munafukai.
Ni fa tunanin da nake, bidiyon nan idan muka sake shi ba ƙaramin trending zai yi ba fa.
Kwarai da gaske, ni ma ina ji a jikina hakan ai.
Wallahi ni ma hakan nake ji a jikina. Kamar ɗaukaka ta zo mana.
Gaskiya muna ji.
Wallahi.
Su TikTokers manya. Ana nan ana ta kan ƙirƙiro idean da za a ɗaura kenan.
Ke kuma munafuka. Me ya kawo ki nan gurin? Ko gulma da sa ido da tsugudidin ne ya kawo ki?
Kin ga mai kyau ba wannan ba. Ni so ma nake in faɗa wannan clip ɗinku na TikTok ɗin, ni ma ɗan hasko ni a gani.
Wa ni? Rufa min asiri. Mu dai ki ban mu da muke so mu zama jarumai, tunda ɗaukaka Allah ya kawo ta, ki ban mu mu dai mu zauna, ke kuma ki zauna a munafurcin ki da sa idon ki da kika saba yi.
Ki dalla ja can, wa ma zai kalle ki? Kyan ma kike da shi?
Ai da ba hakan ba da ba za ki ce za ki zo ki shigo cikin clique ɗin mu ke abin da muke yi ba.
Ke ma kin san in kyan ne dai na fi ki wallahi kalla.
Kyan ɗan maciji ba? Wani kyau kike da shi? Dalla kin ga malama, ki wuce ki tafi ki ba mu guri. Magana muke mai muhimmanci a gurin nan. Bara an gaya miki, kar ki bari abin nan ya wuce mana kanmu. Ki wuce ki tafiyan ki. Ko ba haka ba
Da Allah wuce ki tafi ki ba mu guri.
Ki wuce ki
Wuce ki tafi ki ba mu guri dan na san abin da ya kawo ki. Eh, na ji, wuce magulmaciya kawai.
Mutanen gidan nan gulma gulma kowace yarinya.
Kin san Allah ba abin da ya kawo ta gurin nan sai gulma da munafurci. Ni fa abin da ake min a gidan nan ya fara isa ta, sun sa min ido. Kuma wallahi ni dai na zama musu ciwon ido, nan gani nan bari. Kin ga ki bari ma ƙarasa maganan kawai.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau ya sha shi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jininka ya rubuta ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da na yi maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fitsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana Ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganinmu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦10,000 ce. Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adres ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Ni wallahi tallahi wannan waya gaba ɗaya ta ishi rayuwata. Tun masifa waya a gyara a gyara a gyara ta kuma lalacewa. Ni wallahi tallahi na haƙura da ita. Ha.
Kai? Ah, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya mana, ɗan tsaya. Haba, me ya zafi kika zo kika zubar da wayoyin nan?
Wallahi gajiya na yi. Ta fashe na gyara, ta fashe na gyara. Ni wallahi na gaji da asarar kuɗi, gara kawai in je in sai sabuwa.
A ɗaya. Ki zo mu je Farm Center. Akwai shagon da zan raka ki, shagon Aminu Dan Kwatano. Shi kaɗai ne za a kai wa'annan su gyaru.
Kaga fa yadda wayan nan ta gaba ɗaya ta kwankwatse.
Ba ke matsala, mu je za a mata screen, a lamination, ai komai. Ke in bayan nan yake so a canza duk za a canja, mu je. Ki taho mu je.
Allah ya sa mu dace.
Muna sai da kaya, muna sai da kayan gyara na waya. Muna yin gyara na waya.
Yawa kin ga shagon nan mun ƙara su. Ga shagon.
Masha Allah.
Shiga daga cikin san muna mutunta kwastoma.
Assalamu alaikum.
Yawa mai gida. Wannan baiwa Allah ita ce na da ita ta watsar da wayoyinta a bola, sun samu matsala. Wannan ta ci screen ta fatsa fatsa, ta kai gyara, ta kai gyara, ta ƙi gyaruwa. Shi ne nace to bari in ka ta shagon oga.
Alhamdulillah, baiwa Allah, kwantar da hankalinki. Wannan aikin mu ne, muna sa screen din waya, muna sa sensor, dukkan dai wasu matsaloli na waya alhamdulillah muna gyarawa. Kwantar da hankalinki, insha Allah za a magance miki matsalarki, za a mayar miki da su kamar ba su ba insha Allah.
070 3988 8288, 090 3258 5601. Aminu Ɗan Kwatano.
Assalamu alaikum mutane na, ga masu buƙatar a yi musu gyaran waya waɗanda wayar ta lalace, inji ya lalace, suka koya da waya ta ci screen, ta ci sensor, wayar babu lamination, babu komai, kuma suna so a musu, to ga dama ta samu. Za ku iya zuwa shagon Aminu Dan Kwatano a kasuwar Farm Center, bayan tsohuwar kasuwa, layin yan gyara. A nan za ku zo, duk matsalolinku za a gyara muku. Ga mai buƙatar ƙarin bayani kuma ga wannan lambar zai iya kira. In ma kun zo ba gane ba, kuna kira za a zo a shigo da ku a shagon. Mun gode.
Yawwa 'yar gari. Wallahi dama kin san Allah so nake na kira ki a waya yau ɗin nan. Yaya a ciki ciki da zancen mu?
Ai kin sani da cika alkawari. Jiya kwana na yi ina nazari. Ban yi bacci ba. Sai da na samu mafita.
To alhamdulillah. Allah mun gode maka. Kin dai samu mafitar dai ko? To yanzu ya za ta ina za a hau, ta ina za a sauka? Ya za mu yi?
Kwantar da hankalinki, hanya ce mai sauƙi. Mafita mai sauƙi game da bawa dukiyarki kariya.
Wani zance wani kare dukiya wani waye waye, ki gaya min magana sai faman jan zance kina ta faman jan kafa ne, ki gaya min menene mana.
Hajiya kenan. Haka kawai zan gaya miki? Eh? In kwana ban yi bacci ba, ƙwaƙwalwa ta na aiki, ciwon kai ma nake yi, sannan in gaya miki mafitar ba tare da dan wani hasayi ba. Haba hajiya.
Haba Ummi. Yanzu kina matsayin ƙawata ma sai kin min wannan abin sai na baki wani hasibi? To kwantar da hankalinki. Mu shiga ciki. Ina nan na dafa abinci yanzu na sauke shi rigijib yan mai raba raba, ki ci ki koshi ki min zance kawai.
Haba hajiya, ke da na sanki. Abincin naki babu kifi a ciki ma bare nama. Haka nan ke ma kike cin sa kandas. Ko isasshen mai ba kya sawa a ciki saboda tsabar kankamo, ke da kanki da wuya ke haɗe wannan abincin ki ce mun wani abinci kamar yunwa ta kamo.
Haba ke ko Ummi, me haka ne? Wani irin cin mutunci ne wannan Ummi? Kawai daga sa ki ga abin zance sai ki hau cin mutunci, ba na cin ki ba na cin nama. Yaran nan duk suna ji ki min wannan cin mutunci.
To ai gaskiya na faɗa. Ai halinki na sani saboda tsabar kankamo.
To yanzu me yake so in baki?
10,000 zaki bani.
Goma?
10,000.
Haba ke ko Ummi, dan Allah dan Annabi, irin 10,000. Fashi kika fara? Ko kin fara yawo da AK47 ne a jakarki da zaki sha 10,000? Kawai dan kin min asirin da 10,000 in baki. Wallahi baki isa ba. In ba ki 3,000 ba shikenan.
To biki shirya jin zance ba ko kin ga tashi na.
A'a a'a, haba ke kuwa. Haba Ummi.
Haba Ummi, me yasa zaki mi irin wannan yankan ƙaunan ne?
Hajiya, to ai na ga mammakon ki yayi yawa ne. To ba ni 5,000. Shikenan?
Biyar?
Eh. Ba ni 5,000.
Ummi, ba ni da kyau, ba ni da daɗi ba. Na shi.
Haba, wannan irin mammako haka.
Karkace dai in ɗauko kuɗin, ga su nan.
A a a a a a.
Yanzu dai fa.
Kuɗaɗen ma zaune suke. Hajju.
A ba zan zaune su ba. Wayannan duk tsinannu ne a gidan nan, ɓeraye ne.
Ikon Allah.
Alƙur'an ɓeraye ne, da lalita nake kwana a jikina.
To kirgo ni, kirgo.
Ƴaƴa ne ƴaƴan banza. An taho daga Tafa, an taho daga Lagos, an taho daga Allah dai ya san gayyatsiyar da take gidan nan. Ke ban da addu'a ni ba sun daina ni sun yanka ni ba.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Kirgo. Yawwa, ba ni. Yawwa, to ko kefa, haba. Irin wannan mamako, haba hajiya.
Sai ki gaya min, ina jin ki. Kuma wallahi in ki gaya min ba daidai ba sai ni miki rashin mutunci. Bar ganin ke ƙawata ce.
Hajjaji kenan.
Ƙawata, ya kike a gida?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Kwana biyu ina ta cewa zan shigo mu gaggaisa mu ɗan tattauna, kuma shiru, ban samu na shigo ba wallahi.
Wallahi kwana biyu na ji ki shiru. Kin ɓuya.
Wallahi ƙawata, ina cikin matsala ne.
To, wata irin matsala ke ko kike ciki, ƙawata?
Wallahi ko gidan nan da nake zaune, wallahi an ɗan samu damuwa, kwana biyu ma dai suka bani in kai miki ƙarshen dai magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ce nake so dai gidan nan inda yanda za a yi, da Allah ki mun hanya a bani ɗaki a cikin gidan nan.
Kin san ko gidan nan da kike so ki zauna a ciki? Akwai matsala.
To, matsala kuma?
Tabbas akwai matsala.
Wace irin matsala?
Ai nake gaya miki, banda rikici a cikin gidan nan da faɗace-faɗace da sace-sace da tashin hankali kullum yau gobe. Ke be gidan Hajjaji, in gaya miki, ko ban ɗaki zaki shiga sai kin tambaye ta, dan rufe ban ɗakin ta take da kwaɗo, sai zaka shiga ta buɗe maka, in zaka fita ta rufe. Kuma in gaya miki ma da ƙyar take ba da ɗaki a cikin gidan nan. Kin dinga wahala kafin ta baki ɗaki, ba za ki same shi ba.
To ya zan yi ƙawata? Ni ku gani nake kamar na samu mafita, da na zo nan wurin kamar matsala ta ya ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai wannan gidan in gaya miki sai mu ma addu'a miki Allah ya hore mana namu mu ƙara gaba. Ba za mu iya da wannan masifa da ɗauke ɗauke da tashin hankali ba. Ke ko ba da ke ake ba, yanzu za ki ga ɗan sanda, yanzu za ki ga an jima, duka dai haka ake ciki a gidan.
Ki ce hada ma'aikata.
A'a. Me kuma kike so da gani?
To ni ƙawata, yanzu ya zan yi? Dan Allah ba wani yanda kike ganin za a yi? Wallahi ina cikin matsala, kwana biyu ya rage min a wancan gidan.
To magana dai ta gaskiya, in dai wannan gidan ne rikicin shi yayi yawa da tashin hankalinsa. Ba za ki iya zama a wannan gidan ba. Ko ba da ke ake ba, a dinga ɗaga miki hankali ma ya ishe ki. To ina gurin zama?
Cikin hajiyan nan gidan?
Tabbas. Tabbas haka take, ga kin ganta dai hajiya ai.
Ina ganta da na shigo, kin gana.
Kin gani?
A'a. Ke oriyar katako.
Ah, ajiya, ajiya nawa.
Eh.
Sai ka saba ban wani za ta sa.
Wallahi tallahi.
Ale da Allah ya kai maka gabas yamma kudu arewa hajiya.
Ami oriyar katako.
Ya ji daɗin ganin ka nan wuri hajiya.
Eh, me ke faruwa ne? Na ji kin zo da kin yi shiru lafiya.
Hey.
In ji yan garin suna ai shehu, ai shehu kuka kuka.
Wallahi, wallahi ka yi Hajiya, ko dai ka yi zaman Lagos.
Ah, ni na ci Tafa, na ci Lagos, na ci alamar rago, ina dan tsintsinta.
Ya ga alama. Hajiya, wannan daidai haya naka ba su son biya na kuɗin kitso. Ba jali ba komi.
Ai tsinannu ne.
Sinannu ne, ka sine musu kuma.
Kai, wayannan 'ya'ya.
Ka sine musu.
Wayannan yara. Allah ya tsine musu albarka.
Allah sine musu, amin.
Allah ta sine.
Amin.
Kai.
Hajiya, yanzu na yanke shawara zan fara kasa tebur ne ina yi wani sana'a kuma dai.
Tebur?
Eh.
Wace irin sana'a kuma zaki? Wuri katako.
Ko robobi ko su kayan ɗanyen shinkafa dinga siyo.
Eh, robobi ko? Da kayan yaraba da injin barkaɗe ki cikan kunne ko? In ya so in mutu.
Yawa.
In ya so ki hana ni baccin gari ya waye raƙaƙaƙa ki kunna min injin barkaɗe ko oriya katako.
Hajiya, Hajiya.
A'a, kin ga dakata, mu tsaya dai a robobin dai da shinkafa su waye na yadda, amma banda injin markaɗe.
Ya gode maka.
Aha.
Wannan magana wanda ka faɗi dole ne zai baka tukwisi. Dole ne Hajiya ga 1000. A je a kasa siya more rayuwa.
Ai baki isa ba, ina ganin kuɗin turmus a hannunki zaki ɗau 1000 ki bani. Me haka? Ki ban 5,000 cas.
A wallahi 3,000 ne zan baka. 3,000, 3,000.
To kawo uku.
Kai Hajiya, gasi a more rayuwa.
Kai Hajiya katako, na gode, ki daina musu kitso. Ƴan mage ne. Wallahi ba su da mutunci.
Yanzu kawai zan je zan samu tebur na in saka si a waje na wurin kuma in dinga dafa shinkafa. Kaga biyu kenan. Eh mana.
Zake da Allah dakata. Ba shakka ni na ki raina wa hankali, wato 115 kenan.
Eh mana.
A ƙarya kike wallahi. Trained by bata. Yes, of course. Kin san dai na English ɗin nan. Yawwa. Zaki ma rashin mutunci, wato 115 kenan, nan 1,500, nan 1,500. A wallahi. Ki ƙaro kuɗi.
To sai zan sa tebur kawai na fasa shinkafa.
Yayi.
Amma kana tare da wani yana ma bakin ciki ba ka sani.
Amma ni ban nake miki bakin cikin ba ko?
Kai asada ne kawai.
Asada.
Eh.
Me ya asada kuma? Yaran ku ne asada?
Asada iri dan wan bakin ciki haka.
Ke Oriya katako. In ban ci uban oduduwa ba Allah ya tsina.
To yayi efimile dala.
Olo shi buruku. Ko ba haka ba ne?
Èmi Hajiya ka zaga.
A'a, zagi ne olo shi buruku?
Eh mana, zagi ne mana.
Awa ba Oriya katako. Ai ban sani ba, ya haƙuri. A'a.
Sai ka sa Hajiya na.
Kwarai kuwa.
Allah sa akwai ragowa abun sika zubo musu.
A'a, ai baki isa ba kuma.
Eh.
Kai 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 kai, su waye wa'annan nake gani a nan? Layin me aka min haka a nan wajen? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za su kashe ni, za su kashe ni. Duba dan shi nan wajen a wannan jarababban sanyin ku zo ku yi ta sintirin shiga ban ɗaki. Ku je ku ci rubabban abinci ba ƙiba yake sa ku ba, ba komai jibe ku. Dalla ku sauka. Dalla ku sauka. Ke sauka, sauka. Ke sauka, sauka. Ku sauka. Zan ci miki mutunci ki ko sauka.
Allah zai kawo ki.
Sauka, sauka.
Za ki zo ƙofar mu za ki ga rashin mutunci.
Na ke duk na fi ku tashanci da rashin hankali, kisa nayi, kisa nayi na baro gidanmu. Ke ke dalla ku mun shiru. Wai wace ce ma abin ɗakin na ji wani hamamun wari ya dame ni a cikin ɗakin, wallahi ba ku da imani. A sanyin da ku
Uban da ya fasa cewa da mamman wari ya si kuma kutumu buru ba si.
A dole na ji warin ya bambanta, ashe su ne. Ai ta cin rubabban abinci ana kwasawa ciki, ba dole wari yake bambanta ba. Ka zage malam ka ci kuɗinka shine.
Kuna zai siko? Duk cikin gidan na ko wanda yake da sana'a baya ni? Na gode maka, dandan albarka.
Yo da kike da sana'a ma iya ci kike a cikin ki?
Ka burge ni da kafa da wannan ba kaman sine ne wanda iyayensu suka sine.
Ba komai, ƙarya kike kice iyaye
Ba kaman wanda ya zaman kansu yake zaman kansu ba, ba mijin aure.
Dukanmu kenan, ai wannan dukanmu da mu take. Tsofaffin munafukai da mu
Kaga sege a gidan kuma kutumu uba waye na zage wannan. Ba kai kaɗai na zaga ba.
A na ga rigimar gaske za a yi a gidan nan, bari in rufe ƙofa ka amin sata.
Wane ne barawo?
Ku ne.
Wane ne Kuna kallo ko da mata ne tana ce.
ba ku ba ku ne ba. Ban me za su iya duka nan ba wacce nake wa kallon mace ko akwai wacce ta iya duka na a cikin ku tsofaffin munafukai.
Ba ta sana'an komai ita sai cin mutunci.
Akwai bambanci da wanda baban ya sine mushi da wanda ba
A'a ba komai ba komai. Ko ke ce mai bakin iyaye kai. Na fi ka.
Na dama kana sanye
Ke in ya mura da ba mun ruwan kai.
Akwai wanda yana gani ina shiga haka wannan sine ne mata.
Ke
Ke ka kara sai mu ke sai. Ke kutumun buru. Ka biyo si, ka biyo si. Ke ku siga. Ku si uban si mana. Ranar ne ma ya zage ka.
Wallahi na tattaka ki rabu da ni in ci ke. Na ka ke. Ni kisa ne, kisa ne, kisa ne na baro can daga garin ku nan da na hallaka ku gaba ɗaya ke. Gaba ɗaya ke na fi ki dattin ƙwaƙwalwa, ƴar tasha ce da kike gani na. Ƴar tasha ce.
Sai ke me sa wiwi a bayi.
Na sha wiwi
na Sai ke me sa wiwi a bayi.
Wiwi na alade.
Barawo Na hakura, na hakura, ku tsaya, ku tsaya,
Dalla ku ce ku tafi ku ku tsaya zuwa ta shiga.
Barka Da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta kware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau waye shashi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka, ya rubuta, ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku, za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa, nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da ne maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fi tsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri, maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦10,000 ce, amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adres ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Wai yau layi ya iso kaina, ni Hajiya Jummai, wai yau layi ya iso kaina.
Sata aka yi a cikin gidan nan. Kuma akan aikin da zan yi. To har idan mutum bai ansa baki ba, to zai mutu har lahira.
Ba ni wayata.
To Allah dai ya tona barayin nan asiri.
Wallahi sai in tsalle in dire in fasa miki baki.
Ma fo leti.
Mara kunya sha sha sha.
Murja ta murje ta yi sace sacen ta cinye kayanta.
Kullum sai ce sata.
Kamfanin K2K Films Production sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye, musamman shekarar 2023 da ta gabata. Wannan shekarar, shekarar 2024, sun shirya tsaf domin kawo muku ƙayatattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, ban al'ajabi da kuma ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Zallar Mata.
Kin gani kitso na zo ki sakan mata kanta ki min kitso na, sauri nake yi.
Saka jira layi.
Ba 200 take biyan ki kuɗin kitso ba?
Wata ran ma basi yake yi.
To ni 2000 zan biya ki.
Hey, Allahu akbar.
Ke kin isa ki zo ana min kitso ki ce in tashi zaki bada 2000 ke kuma har da cewa wai Allahu akbar. Kin ga ke idan baki fita daga ido na kin fita daga sabgata ba, zan miki rashin mutuncin fa da ba za ki manta da ni ba.
Zallar Mata.
Wallahi duk zan mai da ku ƙauye. Tarkata ku zan mai da ku don ban ga amfanin ku ba.
Na farko, kaza ta shiga gidan madam ba a bisa ƙa'ida ba.
Kimanin 17,500 kenan.
Wallahi ba zan yi.
Labari da kuma bada umarni Kebi Show Gaida. Mai ne lissafinsu a cikin wannan gidan? Shin mai suka shirya? Wace caca suke bugawa? Lissafin ya je daidai ko kuma shirin nasu daban ne? Zallar Mata.
Sarauniyar nan ganin ta kika yi ko kama ta kuka yi da hannunku?
Satan da aka yi a cikin gidan nan, ke ce.
Ya kike yin abu sai ka ce baki san wace ce Laura ba?
Na ci Tafa, na ci Lagos, na ci Alaba Rago.
To wallahi daidai nake da ki.
Ba a banza nake a zaune a Kano ba wallahi.
Tattare su ki bar min gida.
Kika watse ni da kuɗi?
Na watsa banza wofi.
K2K Movies, a nan ne kadai za ku yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu. Misalin ƙarfe 8 na dare. Dallar Mata.
Ni wallahi tallahi wannan waya, wannan waya gaba ɗaya ta ishi rayuwata. Duk masifa waya a gyara, a gyara, a gyara ta kuma lalacewa. Ni wallahi tallahi na haƙura da ita. Ha.
Kai? Ah, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya mana, ɗan tsaya. Haba, me ya zafi kika zo kika zubar da wayoyin nan?
Wallahi gajiya nai. Ta fashe na gyara, ta fashe na gyara. Ni wallahi na gaji da asarar kuɗi, gara kawai in je in sai sabuwa.
A ɗaya. Ki zo mu je Farm Center. Akwai shagon da zan raka ki, shagon Aminu Dan Kwatano. Shi kaɗai ne da aka yi wa'annan su gyaru.
Kaga fa yanda wayan nan ta gaba ɗaya ta kwankwatse.
Ba ke matsala, mu je za a mata screen, a lamination, ai komai. Ke in bayan nan yake so a canza duk za a canja, mu je. Ki taho mu.
Allah ya sa mu dace.
Muna sai da kaya, muna sai da kayan gyara na waya. Muna yin gyara na waya.
Yawa, kin ga shagon nan mun ƙara su. Ga shagon. Shiga daga cikin san muna mutunta kwastoma.
Assalamu alaikum.
Yau mai gida. Wannan baiwa Allah ita ce ta da ita ta watsar da wayoyinta a bola, sun samu matsala. Wannan ta ci screen, ta fatsa fatsa, ta kai gyara, ta kai gyara, ta ƙi gyaruwa. Shi ne nace to bari in ka ta shagon oga.
Alhamdulillah, baiwa Allah, kwantar da hankalinki. Wannan aikin mu ne, muna sa screen din waya, muna sa sensor, dukkan dai wasu matsaloli na waya alhamdulillah muna gyarawa. Ka kwantar da hankalinki, insha Allah za a magance miki matsalarki. Za a mayar miki da su kamar ba su ba insha Allah.
070 3988 8288, 090 3258 5601. Aminu Ɗan Kwatano.
Assalamu alaikum mutane na, ga masu buƙatar a yi musu gyaran waya waɗanda wayar ta lalace, inji ya lalace, suka koya da waya ta ci screen, ta ci sensor, waya babu lamination, babu komai, kuma suna so a musu, to ga dama ta samu. Za ku iya zuwa shagon Aminu Dan Kwatano a kasuwar Farm Center, bayan tsohuwar kasuwa, layin yan gyara. A nan za ku zo, duk matsalolinku za a gyara muku. Ga mai buƙatar ƙarin bayani kuma ga wannan lambar zai iya kira, in ma kun zo ba gane ba kuna kira za a zo a shigo da ku a shagon. Mun gode.